A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi sarrafa hotuna wanda muke yi da harshen Hausa don mutane su amfana. A kafin in ci gaba da wannan program ko kuma wannan shiri a taƙaice, tunda da Hausa muke yi, ina neman afuwar masu kallon wannan shiri namu, kasancewar kwana 2 ba ku ji mu ba, yanayi ne na lokaci, kuma su yi haƙuri, in Allah da duk lokacin da aka samu lokaci masu kallon wannan shiri za su riƙa samun bidiyon akan lokaci. A da farko dai, kamar yadda kuka sani, sunana Saminu Suleiman, ana kirana da Saminu Algaita. Yau ma ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri. A yau ina so zan yi magana ne akan yadda za ka yi color correction a lokaci ɗaya na bidiyon ka ko da ya kai guda nawa bayan ka gama editing. Wannan shine abin da nake so yau zan yi magana a kai. Ina ganin ok, shi kenan. Bari mu miƙa cikin zuwa tutorial ɗin muga abin da za mu yi. Za mu yi magana ne akan Adobe Premiere Pro CC 2018. Farko, kamar yadda kuka sani, nakan yi barin deleting ɗin wannan, na goge asalin wanda na shigo da shi. Da farko za ka shiga kamar yadda nake, zan janwo bidiyo na in kai shi kan software da zan editing in ajiye shi. Bayan na ajiye bidiyo na akan editing software ta kamar haka, yanzu ina buƙatar yi masa kala, amma sai na nuna bambancin abin da nake buƙatar yin magana a kai. Da farko sai ka ɗauki kamar misali razor, bari in rarraba wannan. Ka ƙaddara cewa wannan ba clip guda ɗaya ba ne, clip ne da guda uku misali. To yanzu ga clip guda uku, kowanne different clip. A ce ka yi haka har ya kai kamar guda 50 ko guda 60 ko 100 ma, ya danganta da irin bidiyon. To kuma a ce ana buƙatar kai masa kala ɗaya bayan ɗaya, wannan shine babban aiki. To yanzu sai mu ɗauki wannan, mun ɗauki wannan, sai mu taɓa wannan icon ɗin, sai mu je effect, sai mu zo video effect, wannan folder, ga color correction, sai mu taɓa ta, sai mu je ƙasa. Bari mu ɗauki wannan color correction ɗin mu ajiye wannan plugins ɗin na kala, sai mu ajiye shi a haka. Mun sa effect ɗin amma bai ba, da haka bari mu ɗan masa seti kaɗan wanda zai ba mu asalin yadda muke buƙata. Misali, ko bari mu yi amfani da wannan brightness and the contrast. Misali, yanzu mun ɗauki wannan, shi za mu yi amfani da shi haka a matsayin kala. Muna ƙara masa haske. To yanzu mun ƙara masa haske, idan ka duba za ga da wannan da wannan akwai bambanci sosai a tsakani. To buƙata kake yi dukkanin wannan videos ɗin su zama irin wannan hasken, ya za ka yi? Shine abin da za mu yi magana a kai. To bayan ka yi haka, ka je ko color correction, ka gurin color correction ɗinka, ka ɗauko plugins ɗinka na kala, ka sa, ka saita shi, ka yi waye, ka gama. To abin da za ka yi na gaba shine, abin da za ka yi na gaba, sai ka koma wannan ɗigo-ɗigon nan guda biyu, sai ka taɓa project. Idan ka taɓa project, kaga yanzu ka komo asalin yadda kake. To kana buƙatar, akwai hanya guda biyu, sorry. Hanya ta farko, wannan effect ɗin da ka yi amfani da shi a nan, za ka iya taɓa shi haka, sai ka yi kwafi. Misali, sai ka ce kwafi, sai ka zo kan plugin bidiyo na gaba, sai ka taɓa bidiyon, sai ka je nan, sai ka ce paste. Kun ga yayi. Wannan wata hanya ce daban ta sauri. To idan ka cire wannan hanyar kuma, akwai wata hanya ta biyu. Misali, bari mu cire wannan. Hanya ta biyu wadda ta fi sauƙi, ko da bidiyo guda nawa ne za ka yi shi a lokaci ɗaya, matuƙar hoton ya daidaita da juna, sai ka taɓa wannan, banda wannan alamar delete ɗin, banda wannan new folder ɗin, sai ka taɓa new items. Zai fito maka da waɗannan abubuwan. Idan ya fito maka da su, abu na gaba shine sai ka taɓa new, sai ka taɓa adjustment layer. Ina ganin ya zo, gashi. Bayan ka taɓa adjustment layer, ka tabbatar da cewa ta zo, sai ka kama adjustment layer ɗin, sai ka kawo ta kan bidiyon ka. Amma gashi Abun mamaki, bata tsayin ta bai kai ba. To yaya zami tunda tsayin bai kai ba? Sai mu ja wannan adjustment layer ɗin zuwa gaba haka. Kaga yanzu ta rufe dukkanin bidiyon, kuma ko da bidiyon ka guda nawa ne, za ka iya jan wannan adjustment layer ɗin har zuwa ƙarshen bidiyon ka, matuƙar bidiyon ka ya daidaita da juna. Abin da za ka yi na gaba shine wannan effect ɗin da ka kwafa a nan, gashi wannan da ka riga kai kwafi haka, sai ka zo ka taɓa adjustment layer ɗin kawai, sai ka je kan gurin plugins, sai ka ce paste. Shikenan, komai ya ƙare. So ina fatan za ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun bidiyoyinmu zafafa a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Kuma in Allah da zarar komai ya daidai, za ku ci gaba da samun bidiyon mu. Mun gode da kallon wannan tutorial.